Jama'a, assalamu alaikum.
ኃይል ስላላት፣ ቴክኖሎጂ ቀና የቴክኖሎጂ ነው የሚለውን በደንብ ስለምንገነዘብ ዘመኑ የቴክኖሎጂ ስለሆነ ይህንን ኃይል ነው እርምጃ የተወሰደው።
Sunana Hanifa Kabir Isa ɗauke da takaitattun labaran Afirka. Bari mu fara da Ethiopia, inda a ranar Alhamis kakakin rundunar sojin ƙasar Kanal Getnet Adane ya ce harin da aka kai ta sama wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 43 a yankin Tigray ranar Talata mayaƙa ne kawai ya shafa, banda fararen hula.
በጣም ውጤታማ ስራ ተሰርቷል።
Sai kuma ƙasar Amurka, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya damu matuƙa game da rahotannin da ke cewa an kashe fararen hula a yankin Tigray na Ethiopia. A ƙasar Senegal kuma, dubban mutane ne suka taru a Dakar a ranar Laraba biyo bayan kiran da 'yan adawa suka yi domin tunawa da ranar zanga-zangar 23 ga watan Yunin 2011 da ta taimaka wajen hana tsohon shugaba Abdoulaye Wade samun wa'adin mulki a karo na uku a ƙasar. A Madagascar kuwa, al'ummomin Madagascar ɗin suna gab da faɗawa bala'in yunwa bayan da aka samu fari mai muni a cikin shekaru 40.